Assalamu alaikum warahmatullah. Yanda zan nuna muku yanda za ka yi screenshot a kan kwamfutar ka, wato Windows 10. Da farko abin da za ka yi shine za ka zo ka danna Shift. Idan ka danna Shift kamar haka, sai ka zo ka danna wannan alama da kuke gani, sai ka danna ta haka. Idan ka danna ta, sai ka zo ka danna harafin S. Bayan ka danna harafin S, sai ka dawo kan kwamfutar ka, ga wata alama nan da kuke gani. Ga wata alama nan ta fito da kuke gani, to sai ka ɗora tsinkenka na clicking akan wannan alama. Kun ganta? Wannan alama. Da kana ɗora tsinkenka, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To kun ga gashi screenshot ya yiwu. Idan ya kawo ka wannan waje, sai ka zo ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka, idan ya kawo ka nan, sai ka zo ga wani waje da aka sa save. Ga wani waje da aka sa save, ka zo ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka, sai ka zo ka yi saving ɗin shi a nan. Idan kana buƙata, sai ka zo ka canza suna a nan. Kana canza suna, sai ka zo ka yi save. Kana save, shikenan, za ka ga kawai ya riga ya zauna a memorin ka na kwamfuta.